Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan faifan bidiyon, shine dai irin bidiyon da 'yan tada ƙayan baya suka saki a daidai lokacin da suka kai munanan hare-hare wasu sassa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kama dai daga Bani Bangu da kuma Innet, inda dai suka kashe tarin sojoji da kuma ƙwato wasu muggan makaman sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai 'yan ta'addan suka saki faifan bidiyon, kamar yadda kuke gani, wayannan makaman duk suna ɗaya daga cikin makaman da suka ƙwato daga hannun sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Jama'a masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Za ku ji irin yadda su ma sojojin Nijar ɗin suke ci gaba da haɓɓasawa da kuma kashe wasu dubbannin 'yan tada ƙayan baya tare kuma da ƙwato wasu makamai. Sannan kuma za ku ji irin yadda tuni dai a halin da ake ciki gwamnatin Nijar ɗin ta riga ta yi jana'izan sojoji sama da mutum 50 da 'yan kai. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, mun kawo muku wa'innan rahotanni ne ba wai don wani abu ba, mun kawo muku irin wa'innan rahotanni ne domin mu tabbatar muku da irin namijin ƙoƙari da sojojin Nijar suke, da kuma irin yadda sojojin Nijar suke zuwa suke saka kansu a cikin tashin hankali, suke zuwa suke ba da rayukansu domin su kare rayukanku ku al'ummar Nijar. Musamman ma al'ummar Nijar da kuke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Mun kawo muku waɗannan rahotannin ne, waɗannan rahotanni da za mu kawo muku su, za mu kawo muku su ne ba da wata manufa ba, za mu kawo muku su ne domin ku san irin namijin ƙoƙari da sojojin Nijar suke da irin yadda suka amince su mutu saboda ƙasar ku Nijar. Mun kawo muku wannan rahotanni ne ba wai ku tsaya kuna zage-zage ko kuma ku tsaya kuna cece ku ce ba, a'a, mun kawo muku rahotanni ne saboda ku ci gaba da taya sojojin Nijar da addu'a, sannan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai wasu munanan hare-hare da 'yan ta'addan yankin Sahel na da suka jima suna addabar Nijar da Mali da Burkina Faso suka kai wasu yankuna na Innet da kuma Bani Bangu a cikin ƙasar ta Nijar a ranar 17 da kuma a ranar 18 ɗin wannan wata da muke ciki. A halin da ake ciki a jiya Ladi, 'yan ta'addan sun sako faifayen bidiyo irin yadda suka kai farmakin da kuma irin yadda suka kwato wasu tarin makamai daga zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da suka kai waɗannan munanan har-haren. 'Yan ta'addan sun sako faifan bidiyon ne domin su nuna irin nasarorin da suka samu akan sojojin Nijar ɗin, kamar yadda a kwanakin baya 'yan ta'addan suka ƙara haɗin gwiwa suka kai irin waɗannan munanan hare-hare zuwa ƙasar ta Mali da kuma yunƙurin ganin cewa dole dole sai sun ƙwace ƙasar ta Mali ɗin. Haka zalika sun ƙara kai irin wannan harin tare da haɗin gwiwa wasu 'yan tawayen ƙasar ta Nijar suka haɗa kai suka kai wannan munanan har-hare yankin Bani Bangu da kuma Innet a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin kawai su ga sun sanya tsoro da kuma firgici a cikin zukatan al'umma. An bayyana dai akalla jami'an tsaro ne masu sauraro masu tarin yawa suka mutu, wanda masu sauraro ba za mu iya bayyana muku adadin jami'an tsaron rundunar tsaro ta kariya ta Jamhuriyar Nijar FDS da manyan jami'ai da fararen hula da 'yan ta'addan suka kashe a daidai lokacin da suka kai harin ba, saboda tabbas jimilan suna da tarin yawa domin sun haura sama da mutum 100 wanda 'yan ta'addan suka kashe, ciki har da manyan jami'ai da aka ruwaito sun mutu a wasu hararen ta'addanci da aka kai a sassa daban-daban na ƙasar tsakanin 17 zuwa 19 ga watan Yuni. Ana ganin wannan na ɗaya daga cikin lokutan da sojojin Nijar suka fi fuskantar asara mai tarin yawa a cikin 'yan shekarun nan. A cewar majiyar Zaga Zola Makama, harin da ya fi muni ya faru ne a Innet, wanda shi ne hari da ya fi muni. Harin da ya faru a Innet, inda ake zargin mayaƙan 'yan tada ƙayan baya ne masu alaƙar jihadi a ƙasar suka mamaye wani sansanin soji na Innet tare da kashe sojoji kusan mutum 100. Sannan majiyoyin tsaro sun ce an riga an yi jana'izar mutane 52 daga cikin waɗanda suka mutu a yankin na Tilaberi, yayin da sojoji mutum 49 da aka fara bayyanawa a matsayin waɗanda suka ɓace yanzu haka ana zargin cewa tabbas su ma sun mutu a wannan munanan har-haren da 'yan ta'addan suka kai. Haka kuma an rawaito cewa sojoji mutum 20 an kama su da rai yayin da aka kai harin, wato 'yan ta'adda sun kama sojojin Nijar mutum 20 wanda a yanzu haka suna nan a hannun 'yan ta'addan. Waɗannan hararen sun kasance wani ɓangare ne na jerin harare da aka kai kan sansanin sojoji a faɗin ƙasar ta Nijar. A Bani Bangu, wani harin da ya yi sanadiyar mutuwar sojoji na ma masu tarin yawa, yayin da a wani harin daban da aka kai a babban birnin ƙasar Niamey, inda aka ruwaito mutuwar jami'an tsaro mutum 11. A arewacin ƙasar kuma, Wani hari da aka kai kan sansanin soji a Madama ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro mutum 33, wanda hakan ya kai jimillar waɗanda aka ruwaito sun mutu a hare-haren zuwa sama da kusan mutum masu tarin yawa dai. Waɗannan sabbin hare-haren sun nuna yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Nijar da ma yankin Sahel baki ɗaya, inda ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi masu alaƙa da ISIS da dai sauran ƙungiyoyi inda suke ci gaba da faɗaɗa ayyukansu duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi na gurin yaƙan ta'addanci. Sai dai kuma har yanzu dai hukumomin ƙasar ta Nijar ba su tabbatar da cewa an kashe mutane masu ɗimbin, an kai sojojinsu masu ɗimbin yawa ba. Sai dai gwamnatin Nijar ta tabbatar da jana'izar mutuwar mutum 54, sannan kuma ta tabbatar da cewa ba a ga mutum 49 ba. Wato ta tabbatar da cewa an yi jana'izar sojojinta mutum 54 a yankin na Tilaberi. Sannan kuma akwai sojoji da dama waɗanda dai ba ga yawansu ba. Halin da ake ciki dai, 'yan ta'adda suna nan ne suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka a wasu yankuna na sassan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya masu ɗorewa. Shi yasa dai masu sauraro muka ce wannan karan bari mu kawo muku waɗannan rahotanni saboda ku ji irin namijin ƙoƙari da sojojin Nijar ɗin suke yi da kuma irin yadda sojojin Nijar ɗin suke zuwa suke ba da rayukansu domin ku. Mun kawo muku wannan rahotanni ne saboda ku ci gaba da taya sojojin Nijar da addu'o'i, in ta kama ma ku dinga yin azumi domin Allah ya ɗaura sojojin Nijar akan makiya, domin tabbas fa masu sauraro, a halin da ake ciki akwai tarin dubbannin 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayan baya da 'yan tawaye da suka haɗa kai suke son su ga sai sun ruguza ƙasar ta Nijar, kuma insha Allahu ta Allah ba tasu ba. Shi yasa muka ce gwara mu kawo muku rahotannin saboda ku san halin da ake ciki da kuma irin yadda ake ci gaba da bin gwamnatin CNSP da bita da kulli kawai saboda Abdurrahman Tchiani ya ki amincewa a cutar da Nijar, sannan ya ki amincewa a sace dukiyoyin Nijar. Shi yasa ake yawan bin Nijar da waɗannan bita da kulli, domin tabbas a halin da ake ciki fa, 'yan ta'addan da a yanzu haka aka yi hayoyinsu domin su da kai hare-hare Nijar sun ninka waɗanda suke kaiwa a baya, domin a yanzu fa so ake ne a raunata ƙarfin sojojin Nijar domin 'yan Nijar su dinga yi wa sojoji, su dinga yi wa gwamnatin soji bore akan cewa ba za su iya ba, ai gwara mulkin dimokuraɗiyya. To masu sauraro, kun dai ji irin ƙulla-ƙulla da ake ƙulla wa gwamnatin Nijar kenan. So ake a sa 'yan ƙasa su ji ba sa son mulkin soji saboda ana kashe su. Shi yasa muka kawo muku waɗannan rahotanni domin ku tsaya tsayin daka. Matuƙar idan kuna buƙatar mulkin soji a cikin ƙasar ku, to fa wannan yaƙi ba iya na sojoji ba ne, har da ku masu sauraro. Kamata ku tashi tsaye, ku ci gaba da addu'o'i, sannan ku haɗa kai, ku ƙara ba wa jami'an tsaron ku haɗin gwiwa, ku ƙara ci gaba da ba su bayanan sirri, domin da hakan ne kaɗai za ku iya shawo wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron, kuma a haka ne kaɗai za ku iya samun nasara. Ba iya sojojin Nijar ne kaɗai za ku ƙyale su ci gaba da aiki ba, hatta ku al'ummar Nijar. Wallahi dole sai kun haɗa kai, kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kun cire son kai, kun cire son zuciya. Sannan munafukan cikin ku, domin a ƙasar Nijar akwai fararen hula waɗanda munafukai ne, waɗanda ana haɗa baki da su domin a ga an mayar da Nijar baya. To su ma insha Allahu Allah ba tasu ba. Shi yasa dai fararen hula muke ƙara kira a gare ku, musamman ma mazauna, musamman ma 'yan ƙasar Nijar. Wallahi ya zama dole ku ƙara haɗa kanku, duk da dama mun san cewa kuna da haɗin kai, ku ƙara haɗa kawunanku, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin sojojinku kansu a haɗe yake, kuma sojojinku sun yi imani, sun yi rantsuwa za su kare ƙasarku, za su kare rayukanku, za su kare dukiyoyinku. Dole kuma sai kun ba su haɗin kai. Idan aka haɗu aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, shine za a iya a gudu tare kuma a tsira tare, domin kuma za ku dinga sanya ido akan duk wasu baƙin mutane da ba ku yarda da su ba. Domin a yanzu a halin da ake ciki fa akwai 'yan ta'adda sun fara sajewa da al'ummar gari, suna shigowa suna karɓan gidajen haya suna zaune a cikin ku. Za ku gan su tamkar mutane ne salihai, amma kuma a zuciyarsu munafukai ne, 'yan ta'adda ne. To dole sai kun ci gaba da sanya idanu. Duk wani motsi da ba ku yarda da su ba, ku yi gaggawan zuwa ku je ku sanar da jami'an tsaro mafi kusa da ku. Kada ku sake ku zauna ba tare da kuna sanar da jami'an tsaron ku ba, domin kun ga dai irin yadda jami'an tsaro suke yawan kai har-hare zuwa cikin ƙasar Nijar, musamman ma yadda suka sako sansanin soji na Niyami da kuma wannan filin jiragen sama na Niyami a gaba, saboda sun san akwai muggan makamai a jibge, akwai jiragen yaƙi marasa matuka a jibge, akwai tarin makamai, sannan akwai sinadaran uranium duk a jibge a wannan gurin. Suna da yaƙinin cewa in suka samu galaba a sansanin sojin da ke Niyami, Har suka rutsa suka kusa kai cikin filin jiragen sama na Hamad Diori. Sun san cewa tabbas sun rage wa Nijar, sun rage wa sojojin Nijar ƙarfi fiye da yadda ake tunani. Shi yasa suke yawan kai munanan hare-hare da asubahi. Sannan kuma masu sauraro, kun ga irin abubuwan da suka faru a Mali. Kun ga irin yadda 'yan ta'addan suka kai munanan hare-hare, suka ƙara ƙwace yankin Kidal. Sannan halin da ake cikin ma fa a yanzu sun fara zuga al'ummar gari akan cewa su mara musu baya domin su kifar da gwamnatin Assimi Goita, su kafa gwamnatin addinin Musulunci. Kun ji wata zalunci. Bayan duk wani musulmi, kai hatta wasu Kiristocin ma sun san cewa Musulunci bai yi koyi da ta'addanci ba, sun san cewa Musulunci ya yi hani da ta'addanci. Amma kun dai ji abin da 'yan ta'adda da 'yan tawayen Mali suke faɗa, wai za su kawar da gwamnatin Assimi Goita, sannan su kafa gwamnati irin na shari'ar Musulunci. To shin su abin da suke aikatawa Musulunci ne? Shin Musulunci ne ce su kashe mutane? Yasa masu sauraro, dole sai kun natsu, kun yi kan karatun ta natsu. Kuma alhamdulillahi, Allah ya sa ma da dama daga cikin al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso suna da hankali kuma suna da fahimta. Ba lalle ba ne su iya sayar da ƙasarsu saboda abin duniya, ko kuma a ja ruɗe su a ba su kuɗi domin su sayar da ƙasarsu. Mun san cewa tabbas sojojin Nijar, al'ummar Nijar da al'ummar Mali da na Burkina Faso suna da kyakkyawar fahimta, kuma kazalika suna da saurin gano abubuwa, suna da saurin gano gaskiya. Don haka wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV, muna ƙara jan hankali ga al'ummar ku da ku ci gaba da haɗin kai, ku tsaya ku yi taka tsantsan, kada ku bari wasu tsinannu ƙazamai su zo su cutar da ku, su zo su yaudare ku da ne za su kawo muku tsarin Musulunci ko kuma za su muku kaza, za su muku kaza. Ƙarya suke yi. Ku duba sauran ƙasashe da irin waɗannan abubuwa suka wakana a waɗannan guraren, da kuma irin yadda Turawan Yamma su ma suke son su ga dole dole sai sun kawar da waɗannan sojojin, saboda kawai sojojin sun ƙi su ba su haɗin kai a ci gaba da satan dukiyoyinku, a ci gaba da ƙwace ƙasarku, a ci gaba da satan amfanin ma'adananku. Shi yasa su ma ƙasashen Yamma suke ci gaba da irin ƙara waɗannan bita da ƙulli. Yanzu idan kuga wannan bidiyo, waɗannan bidiyoyi da muka ɗan sako muku kaɗan daga ciki, za ku ga suna yawo ya kafafen sada zumunta, irin yadda 'yan ta'addan suka sako bidiyon da irin yadda suka kai munanan har-haren a sansanin soji da ke Innet da kuma yankin Bani Bangu, inda bidiyon yake zagayawa a kafafen sada zumunta. Haka zalika, wani ɗan jarida mai suna Bakatse ne, wanda ya shahara wajen rahotanni kan rikice-rikice da matsalolin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, shi ma ya wallafa bidiyon a ranar Lahadi. Har zuwa yanzu ba a samu wata hukuma mai zaman kanta da tabbatar da sahihancin bidiyon ko kuma adadin makaman da aka nuna a cikinsa akan ga adadin makaman da 'yan ta'addan suka kwashe daga sojojin Innet ɗin da kuma yankin Bani Bangu da kuma wasu gurare da 'yan ta'addan suka kai hari ba. Amma kuma 'yan ta'addan sun nuna tarin bidiyo da kuma tarin makamai a ciki, inda suka bayyana akan cewa makaman sun kwaso su ne daga hannun sojojin ƙasar ta Nijar. Kusan cewa tabbas dole akwai haɗin bakin wasu munafukai, domin haka kawai 'yan ta'adda ba za su da kai waɗannan munanan har-haren ba. A cikin 'yan kwanakin nan 'yan ta'adda sun sako ƙasar ta Mali a gaba, a yanzu kuma sun koma sun sako ƙasar ta Nijar a gaba. Kun ga kenan dole ƙasar ta Burkina Faso ita ma ta ci gaba da tsayawa tsayin daka, kuma sannan ta ci gaba da tsayawa a shirye, domin waɗannan ƙasashe guda uku na AES sun riga da sun zama ƙasashen Turai. Turawan Yamma sun zama musu tamkar ciwon ido. Shi yasa dole waɗannan ƙasashe uku, duk abin da ya shafi Mali tabbas kamar ya shafi Burkina Faso ne da Nijar. Haka zalika duk abin da ya shafi Nijar kamar ya shafi Mali ne da Burkina Faso. Sannan duk abin da ya shafi Burkina Faso kamar ya shafi Nijar ne da ƙasar ta Mali. Kun ga kenan waɗannan ƙasashe guda uku dole ne sai an ci gaba da taya su da addu'o'i. In ta kama ma a yi azumi, a musu azumi, domin Allah ya kare sojojin Nijar, da Allah ya ci gaba da ba su nasarori, da Allah ya ɗaura sojojin AES akan makiya, kama daga na cikin gida da kuma na waje, kama daga 'yan ta'adda da kuma masu ɗaurewa 'yan ta'adda gindi da kuma masu ba wa 'yan ta'adda makamai. Domin fa tabbas sojojin ƙasashen nan guda uku na AES wallahi suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashensu, domin su ga an samu bunƙasan tattalin arziki da kuma tabbatar da wadataccen tsaro. To amma ina, mahassada sun sako su a gaba. Akwai wasu ƙasashe da ba sa ƙaunar hakan, saboda sojawa tun da suka hau kan karagar mulki sun toshe musu abubuwan da suke samu. Kun ga kenan ai ba za su taɓa barin su ba. Kamar yadda sojojin nan suke yaƙi da ƙarfin su, haka su ma munafukan da suke son ganin durƙushewar mulkin sojojin ƙasashen nan guda uku, haka su ma suke yaƙi da ƙarfin su domin su ga sun samu galaba, su ga an kau da waɗannan sojojin, An saka waɗanda za su ringa mara musu baya da kuma biya musu duk irin abubuwan da suke so na bukatunsu. Shi yasa za ku ji gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani tana yawan zarge-zargen ƙasashe. Duk irin zarge-zargen da Abdurrahman Tchiani yake wa sauran ƙasashe, wanda daga cikinsu har da Najeriya. In ba ku manta ba, a baya Abdurrahman Tchiani a wani hira da ya bayyana akan cewa ko wani guri a wani yanki na arewacin Najeriya inda aka je aka jibge 'yan ta'adda ana horar da su. Haka zalika ana zargin ƙasar ta Benin da sauran ƙasashe duk ake zargin an jibge 'yan ta'adda. Ƙasashen shin kun ga sun tabbatar da binciken da ake yi? Sai dai kawai su fito su ce ai zarge-zargen da ake musu suna musanta akan cewa ƙarya ne, babu wasu 'yan ta'adda. Amma kun taɓa ganin sun kafa kwamiti domin a je a bincika? Saboda Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙasashen da suke makwabtaka da su, akwai 'yan ta'addan da suke jijjibge a wannan gurare, kuma ake shigo musu da tarin makamai domin kawai a ga sun je su ne kashe mutanen da basu ba su gani ba a yankin ƙasashen na AES. Kawai saboda sojojin AES, Assimi Goita, Abdurrahman Tchiani da kuma Kaftin Ibrahim Traore sun ƙi amincewa da su, sun ƙi amincewa a ci gaba da ɗiban albarkatunsu ana fita da su ƙasashen ƙetare. Me suka ce? Cewa suka yi duk abin da za a yi a yi a cikin ƙasa, duk ma'adanan da za a tono a tabbatar da cewa gwamnati za ta iya sayar da shi, sannan a yi wa 'yan ƙasa bayanai. Su ne fa kawai. Amma ƙasashen Turawa, ƙasashen ƙetaren yamma, wasu daga cikinsu suka tsani sojojin nan saboda sojojin nan sun ƙi su ba su dama, musamman ma akan gwalagwalai da albarkatun da suke Burkina Faso da kuma albarkatun da suke Nijar irin su uranium. Shi ne fa babban tashin hankalinsu. A halin da ake ciki an hana su ɗibawa. Amma sojojin Nijar suna nan suna ci gaba ne da gudanar da ayyuka babu dare babu rana. Sojojin Nijar suna nan suna kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa. Haka zalika sojojin Burkina Faso suna kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa. Haka zalika sojojin Mali suna kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa, inda su ma 'yan ta'addan su ma suke ci gaba da ƙara wasu shirye-shirye, suke ci gaba da ƙara kai munanan hare-hare zuwa sassa daban-daban na waɗannan ƙasashe guda uku. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a yankin yammacin Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalolin tsaro da suka jima suna addaban irin su Najeriya, Chadi, Nijar, Burkina Faso, Mali da dai sauran wasu ƙasashe da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman ma masu tsatsauran.